A'udhu billahi minash shaiɗanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin namu na Sayyida Zahra salamullahi alaiha a barkoyi ce ga matan duniya, wanda muke tare da malamar tamu babbar baƙuwa, Malama Hauwa Suleiman. Malama, muna miki barka da isowa cikin wannan fili namu mai albarka.
Yawwa, barka dai.
Kamar yadda ya kasance a zamammukanmu, dama an riga da ana faɗakar da mu, ana kuma koya mana tafarkin da za mu bi domin mu isa ga sa'ada kuma mu bauta wa Ubangijin namu cikin yadda yake buƙatar bautar, ba wai mu yi bautar haka kawai ba, ba yadda Allah Subhanahu wa ta'ala yake buƙata a gare mu ba kenan. To malama, za ki ɗora mana kamar yadda kika kawo mana batun shi wannan istighfari, akwai na baki wanda za ka faɗe shi daga lafazi kenan na baki, akwai kuma wanda za ka yi na aikatawa kamar na azumi da ‘yanta bayi da dai sauransu.
Na'am. Sosai.
To za ki ɗora mana daga nan muka tafi a wancan zaman kenan da yake ba mu da isasshen lokaci, za ki ɗora mana daga inda muka tsaya kenan.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibi ilahil alamin Abul Qasim Mustafa Muhammad
Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad wa ajil faraja.
wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin. Allahumma salli ala Fatimata wa abiha wa ba'aliha wa baniha wa bisiril mustawda'i fiha bi adadi ma ahata bihi ilmuk. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikumussalam wa rahmatullah.
To muna magana dai akan hanyoyin da za mu bi wajen tsaftace ruhinmu, wanda yake hadafinmu akan wannan menene shine haɗa alaƙarmu da Sayyida Zahra salamullahi alaiha tun a wannan duniya ɗin, wanda yake ta wannan ne zai zama mun samu wannan, ko kuma in ce mun isa.
Na'am. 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 Mun samu wannan rabauta, mun samu ga har mu san mun bauta wa Allah Subhanahu wa ta'ala.
Yawwa,
Na'am, domin sabida ita sanin Sayyida Zahra salamullahi alaiha sanin Allah Subhanahu wa ta'ala ne, tunda duk aikinta aikin da Allah Subhanahu wa ta'ala yake buƙata take aikatarwa.
yawwa, to na'am, sosai sosai. Yake buƙata ne take sosai, haka ne. To in ban manta ba, mun yi bayanin akan cewa kamar yadda malamai suka yi bayani, shine mataki na farko shine kasancewa da alwala, wanda yake mun ji duk maganganu akan shi kamar yadda koyarwar musulunci ya faɗakar da mu, ko in ce musulunci ya zo mana da shi. To haka nan muna magana akan istighfar, wato abubuwan da za su taimaka mana wajen isa ga wannan tsarkin ruhi ɗin kenan. To istighfar shi ma mun je ɗan tsokaci a kansa, wanda yake mun zo ga magana dangane da batun tasirin shi istighfar ɗin ga shi bawa, ko in ce ga mai yinsa kenan. To kamar yadda muka sani dama tun daga farko muka ji cewa ko in ce muka fahimci cewa wane ne shi mutum, sannan kuma me yasa aka halicce shi haka. To mu da kanmu za mu iya ɗaukar natijar cewa to duk mutumin da ya zama kuma bai bi wannan tafarki da yake shine hadafin da ya sa aka halicce shi ba, to yawwa abin da zai isa gare shi shine samun fushin abin mahaliccinsa kenan, Allah ta'ala kenan.
Hadafin halittar ba? Allah ta'ala.
To saboda haka za mu ga cewa shi ne ma za mu ga Allah yana ta faɗakar da mu a Alƙur'ani akan batun cewa duk al'umma da ta kauce wa tafarkin Ubangijinta, wato take fasadi a doron ƙasa, ba ta bautarsa, to in har bata bari ta tuba ba, to zai zama fushin, za ta gamu da fushin Allah, wato Allah ta'ala yakan ma ɗauke ta daga doron ƙasar ya saukar mata da azaba.
A doron ƙasa? Da azaba, na'am.
To in muka duba muka dawo ga kanmu, za mu ga cewa wannan kamar al'amari da muka jijja Alƙur'ani, ko da ya mana magana akan cewa al'umma al'umma ko al'ummar wani annabi ga abin da suka yi saboda fasadi an kau da su ko sun gamu da azaba, to za mu ga cewa mu ma fa haka al'amarin yake. Wanda yake in muka koma ga tarihi kuma za mu ga muna da su da dama wanda yake sun kauce wa hanyar Ubangiji ɗin, sun kasance suna saɓa wa Ubangijinsu, ba su daina ba kuma har ta kai ga suka haɗu da fushin Allah ta'ala, wanda yake suka yi mummunan ƙarshe.
Ubangiji Allah ya kawar da su.
To haka ne al'amarin Ita sunnar Allah koyaushe tana maimaita kanta ne.
Na'am.
Ba wai ta taƙaita da wasu al'umma ba ne ko kuma ta taƙaita da wasu ɓangare ba ne.
Na'am. Da wani ƙarni ko kuma wani zamani. Na'am.
Aha, yawwa. A koyaushe ne idan mutum ko al'umma ɗin suka aikata irin wannan aiki da wanda wata al'umma da ta aikata irin shi Allah ta'ala ya halakar da ita, to haka nan ko kuma wani mutum ya aikata wani aiki saboda bai tuba ba ya ɗore akan zunubinsa, Allah ta'ala ya ko kuma in ce haɗu da fushin Allah ta'ala, to haka ne shi ma in muka zo ga ƙashin kanmu haka al'amarin yake. In har ba mu kiyaye ba, to lalle za mu isa ga wannan fushi na Allah ta'ala ɗin kenan.
Na'am.
To saboda haka shi istighfari in muka duba a nan, za mu fahimci natijar da kyau kamar yadda ruwaya ɗin ta nuna mana.
Sakamako kenan. Na'am.
Yawwa, shine cewa shi yin istighfari da tuba ga wajen Allah ta'ala yakan hana isa ga fushin Allah da saukar azabar Allah ga su bayi ɗin ko kuma ga shi mutum ɗin.
Mm. Mm.
Tunda yanzu muna magana ne a mutum da ƙashin kansa shi shi kaɗai tukunna. Saboda mutum in ya gina kansa farko kansa tukunna, sannan ya je shiga waninsa. To saboda haka mutum in ya zama bai kiyaye wannan saɓon Allah ba, to zai iya haɗuwa da shi fushin Allah kenan.
Mm.
Amma in ya zama ya kiyaye tuba fa da istighfari da neman gafara a wajen Allah ta'ala, to wannan istighfari ɗin yakan tare masa wannan fushi na Allah ta'ala da azabarsa. Hakanan shi istighfari daga cikin fa'idojinsa, shi yinsa ɗin yakan kankare zunuban bawa, kamar yadda a wannan ɗan bayanai ma da muka yi abin a fili yake. Sannan daga fa'idojin shi akwai batun cewa yakan ƙara arziki ga mutum yin istighfari, sannan yakan ƙara yawan ‘ya'ya. Hakanan kuma shi ma istighfari ɗin yakan ƙara wa mutum tsawon rayuwa.
Mm.
To kaga ashe idan muka duba za mu ga cewa shi ma abu ne mai mahimmanci baya da za mu isa ga wannan tsarkin ruhi ɗin da isa ga wannan hadafi da muke so mu isa gare shi, kuma a ɓangare guda akwai wasu fa'idoji da za mu gamu da su tun a wannan duniya da in ya zama mun lazimci yin shi kafin ma mu je ga mu koma ga shi Allah ta'ala, ko kuma in ce kafin ma mu koma ga waccan duniya ɗin.
Na'am. Ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Na'am.
To daga dai abubuwa da sukan taimaka mana wajen, ko in ce da za su taimaka mana wajen haɗa alaƙa da Sayyida Zahra, akwai batun kula da sallah. Wato kamar yadda muka sani ita sallah da kuma Allah ta'ala ya mana ishara a Alƙur'ani, za mu ga cewa hamma Allah ta'ala yakan nuna mana ko da muna cikin wani wata wahala ne ko damuwa, to Allah ta'ala kamar yadda yake cewa wasta'inu bis sabri was sala, ku nemi wannan taimako da sallah da haƙuri ko.
Wassalam. Mm.
To ita sallah dai ibada ce da take mafificiyar ibada wacce take takan isar da mutum ga Ubangijinsa da wuri. Sannan kuma wata nau'in ibada ce wacce take wato mutum lokacin da yake yin ta iya samun alaƙa da Ubangijinsa sosai in har ya tsayi da yin ta yadda ya kamata.
Na'am.
To an shi ma me ake nufi da nan aka ce kula da al'amarin sallah? Ɗaya daga cikin hanyoyin da za su taimaka mana wajen isa ga wannan tsarkin ruhi ɗin, to za mu ga cewa za mu iya cewa ya kama daga kula da yinta a farkon lokaci, wato lokacin da aka sanya mata na wannan lokacin sallah ɗin, ya zama mun kula da yinta a wannan farkon lokaci ɗin. Wanda yake in muka duba kamar ta wani ɓangare ma za mu ga cewa kula da al'amarin abu yana nuna ba da mahimmancinka a wannan abun ne.
Mahimmancinsa. Na'am.
Yauwa. Sannan kuma ta ɓangare guda za mu ce har yanzu in aka ce kula da al'amarin sallah, baya da kula da farkon lokaci, shi ma zai haɗa ga kula da yinta yadda ya kamata. Wato mutum ya san me yake faɗa, ya san a gaban wa ya tsaya lokacin da zai yi sallah ɗin nan, ya san mecece matsayinta, cewa ita sallah a lokacin da mutum yake yi kamar ya zo ganawa ne da Ubangijinsa.
Na'am. Mm.
Wato kamar a ce yanzu an gayyace shi ne wani, me ake cewa ne, an gayyaci mutum wata baƙunta ko wata walima mai girma, wanda ya to kaga in aka gayyaci mutum wannan walima ɗin, gwargwadon shauƙin mutum akan wannan, ko kuma in ce gwargwadon ƙima da girman wannan wanda ya haɗa walima ɗin, wanda ya gayyaci mutum, Ko gwargwadon ƙimarsa da girmansa a wajen mutum, gwargwadon yadda zai yi shauƙin zuwa wannan walima ɗin da kuma nutsuwa a wajen walima ɗin da sauraron me za a yi a wajen walima ɗin.
Mm. Walima, na'am.
To haka nan ita ma sallah, lokacin da aka sa kiran sallah, to Allah ta'ala yana kiran bayinsa ne zuwa ga wannan walima ɗin, wato wannan ganawa da shi ɗin. In abin mu ba da misali ne baya da na walima, kamar a ce yanzu wani babban mutum ne, a ce irin sarki ko shugaba, in kuma muka zo ta ɓangaren manyan mutane wato bayin Allah, a ce yanzu wani imami ko kuma wani annabi, yau gashi shine muna raye da shi a zamaninmu, sannan ya gayyace mu, yana kiran mu, yana son zama da mu ko kuma wata gana kawai mu je mu gana da shi.
Na'am.
To kaga wannan girman da mutumin yake da shi a wajenka, ai gwargwadon yadda za ka ji murna da shauƙi da yadda za ka nutsu a kai ko?
Da shauƙi, na'am. Mm.
To haka nan kuma ina ga in muka duba wannan, a ce misali mun ce manzon rahama na salawatullahi alai ko kuma wani daga cikin ƴaƴayensa suka yi mana wannan gayyata ɗin, yadda za mu ji farin ciki da jin cewa yanzu ashe yana sane da mu, har ya san mu da sauransu dai da duk wani abu da zai zo ga zihinin mu.
Mm.
To ina kuma ga ubangijin wannan da muka yi misali da shi ne, wanda ya halicce mu, wanda yake shi ya ba mu wannan saboda san mu da yake yi, saboda yana so mu zo mu kusance shi.
Na'am. Wanda, na'am.
To saboda haka ita sallah, lokacin da aka sa kiran sallah ɗin nan, to Allah ta'ala yana kiran bayinsa ne, to lokacin ganawa ta yi.
Na'am. Kiran sallah. Mm.
Yana kiransu kamar wannan walima da muka yi misali, yana kiran su zo su gana da shi. To saboda haka in aka ce kula da al'amarin sallah, za mu ga cewa shine kama daga abin da ya shafi yinta a farkon lokaci, sannan kuma da kula da yanzu a gaban waye mutum ya tsaya, sannan menene mutum yake faɗa a wannan sallah ɗin.
Na'am. Mm.
Wato kula da abubuwan da yake faɗa da ƙanƙan da kai a gaban wanda yake yawwa, yawwa, to da duk wato kaga idan mutum ya zama a kula da wannan al'amura ɗin, kaga kenan ba kawai zai zo ya yi ta a matsayin don saboda ta hau kansa ba ne yanzu, saboda haka ma ai ba lalle ba ne sai ya yi a farkon lokaci, ai akwai lokacin da aka ce akwai lokacin fitanta, saboda haka ko ƙarshen lokaci ma zai yi.
Mm. A gurin Allah Subhanahu wa ta'ala kenan. Na'am.
Kaga kenan a wannan lokaci mutum bai kula da al'amarin sallah, bai bata muhimmanci ba.
Zai iya yi. Mm. Na'am. To malama, za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, ku kasance tare da akwatunan talabijin ɗinku na Alwilaya TV. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu ɗora muku daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci, inda muke tare da malamar mu take mana bayani dangane da ita sallah ma kenan. To malama, za ki ɗora mana daga inda kika tsaya.
Bismillahirrahmanirrahim. Yauwa, muna a ɗan ƙarin haske ko ɗan fitar da abubuwa ɗin dangane da abubuwa da muke jerowa, ko kuma in ce kamar yadda ya zo malamai suka yi bayani hanyoyin da za mu bi wajen tsaftace ruhinmu da kuma samun haɗa alaƙa da Sayyida Zahra, wanda yake ɗaya daga ciki ita ce sallah, wanda aka ce kula da al'amarin sallah.
Mm.
Yanzu muna ɗan fito da abin haka cewa in aka ce kula da al'amarinta me ake nufi da shi.
Na'am.
To in ko a nan muka tsaya, ina ga dai abin ya ɗan fita, wanda yake kaga idan mutum ya ji menene ya hau kansa shine sai ya ga ina ne yake da gyara, ina ne yake da kurakurai, ina ne yake da buƙatar samun ilimi a kai.
Na'am. Na'am.
To wannan kuma ya hau kansa, shi kuma sai ya je ya nema saboda ya zama ya kula da al'amari na ita sallah ɗin kenan.
Mm. Musamman ita sallan nan, a riƙe ta da kyau, a daina wasu abubuwa suna shigowa cikin sallah wanda suke ɓata ta, duk da yake ai an ji a sa hakan abubuwan da suke ɓata sallah da kuma yadda mutum ya kamata ya gabatar da ita sallah.
Yauwa, sosai. Yauwa. Aha. Yauwa sosai.
Makasusan idan mutum ya zo karanta suratul Fatiha ɗin nan, to ya kiyaye ya kasance tunaninsa yana gurin Allah Subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Aha.
Da zarar mutum ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, to ya kasance Tunaninsa fa yauwa a wajen Allah ne.
Yauwa. Mm. Allah ɗin ne kawai a tunanin.
Amma in ba haka ba to sallan nan dai yauwa za a iya samun matsala.
Da iya samun rauni a Yawwa, to kin ga kamar yanzu wannan baya da abin da ya shafi ahkam, hukunce-hukuncen sallah ma kenan wanda yake ɓata ta, wannan ababin bayar da ita a matsayin wajibi da ya hau kanmu kenan.
Na'am. Eh. Da kuma na'am.
Wanda yake yanzu mu kuma maganar da muke abu ne ƙari akan wajibi.
Akan wajibi.
Wato yanzu muna ɗaukan abun ne a wata mahanga daban baya da wannan da take a matsayin wajibi a kanmu. A'a, yanzu wata abu da take ashe falala ce ma gare mu, ba wai kawai an ɗora don wai kawai mu yi ta ba ne.
Ta zame mana wannan ba, na'am.
A'a, ashe a wata mahanga daban falala ce gare mu wadda take ta hanyar ta ne, ko in ce ta hanyar tsayuwa da waɗannan ayyuka ɗin ne za mu iya isa ga rabauta ga wannan hadafin halitta da ya sa aka halicce mu.
Na'am. Uhum.
Wanda yake kuma tsayuwar mu da wannan muma zai kawo mana nishaɗi a rayuwa da farin ciki da nutsuwa.
Mm. Na'am.
Wanda yake kuma mun san dama a hadisai da dama sun zo cewa shi alamar mumini ko kuma cewa shi mumini koyaushe a cikin nishaɗi yake, ko kuma a ce shi bashash ne koyaushe. To kaga dai in an haɗa duka cewa shi a cikin nishaɗi yake. To saboda haka yanzu idan maganar mu da muke yi, a'a, ba ma a wai mahanga mu kalli wannan abun a matsayin cewa yanzu wajibi ne an ɗora mana.
An ɗora mana ita ba wajiba.
Yawwa, saboda ba mu san daɗin abun ba, ba mu san menene fa'idarsa gare mu ba, ba mu san taimakon da zai mana ba, sai muke ga yanzu kamar wani abu ne da aka zo aka ɗora mana cewa he mun yi.
Mm. Aka ɗora mana wata abu mai nauyi.
Aha, saboda haka ne ma sai ya sa kawai ɗin ai sai mu ce ai tunda kawai ai lokaci biyu take da shi, akwai farkon lokaci duk da yana da falaloli yau, akwai lokacin fitanta in na yi dai in lokacin ko a ƙarshen lokaci ne na yi na sauke wajibi.
Mm. Akwai kuma ƙarshe. Mm.
Amma yanzu in na kalli wannan ibadar da wannan mahangar fa, yanzu ba za wahalarta ma zai zama ya sauka daga gare ni, wato na daina jin wahalarta, sannan kuma zan ji shauƙin in je in nemi yadda zan yi ta saboda in yi ta da kyau yadda ya kamata saboda in isa ga wannan babban abu, babban hadafin da nake so na isa gare shi.
Na'am. Gare shi, na'am.
To daga cikin abubuwan dai da aka ambata wanda na isa ga wannan hanya ɗin shine akwai batun cewa a baya da kula da al'amarin sallah, to kuma akwai batun kula da al'amarin me zan ce fushi ko kuma in ce abin da ya ɓata wa Sayyida Zahra salamullahi alaiha da musibar ɗanta Aba Abdullah alaihi salam, wato Imam Hussein, wato damuwa da wannan al'amari ɗin da raya shi da kuma kasancewa a wannan yanayi ɗin, wato a irin lokacin shi da ma duk lokacin da mutum ya tuna abin da ya faru ɗin ya zama ya yi tarayya da Sayyida Zahra salamullahi alaiha da 'ya'yanta, musamman wanda abin ya same shi Imam Hussein alaihi salam, ya zama ya yi tarayya da su cikin baƙin cikin wannan abu da ya faru na zalunci da aka musu, da kuma su ma a'imma ɗin alaihi salam.
Mm. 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 Na'am. Mm.
Har yanzu in muka zo shi ma mu ce musamman Imam Sahibul Asr wa Zaman wanda yake a lokacinsa muke, shi ma in muka duba to yana da kyau. Dama mun san cewa a'imma sun ce ai 'yan shi'a su suna tarayya da su a cikin farin cikinsu da baƙin cikinsu.
Da baƙin cikinsu, na'am.
Yawwa, to yanzu a ɗaya daga cikin hanyoyi ɗin ma na isa ga wannan haɗa alaƙar mu da su ɗin, musamman Sayyida da muke magana a kanta, shine kula da wannan baƙin cikin yawwa na juyayin zaluncin yawwa Imam Hussein alaihi salam da ita Sayyida Zahran ma kanta zaluncin da aka mata, yawwa, wanda yake aka kau da ita a doron wannan duniya ɗin kenan.
Na juyayi kenan na shahadantar da shi Imam Hussein alaihi salam kenan. Mm. Mm. Da aka aikata mata, na'am. Na'am.
To ina ga dai a taƙaice sakamakon yanayin shi yanayin lokaci ɗin da kuma dai yadda abin dai ko ba komai yanzu mun samu wata hanya da wani ƙarin haske dangane da wannan tambaya.
Yaya za mu yi mu haɗa alaƙar tamu da ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha?
Yawwa, da ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha, yawwa, dangane da ita.
Kuma mun ji kin mana bayani, yanzu ai abin da ya rage mana mu gyara kawukan namu.
Yawwa, shine magana.
Na'am.
Tunda yanzu mun ji matsayin Sayyida Zahra salamullahi alaiha, ko in ce farko mun ji aha da take da shi sosai.
Da kuma irin falalolin da idan yauwa take da shi. To da duk dai bayanai dai wanda ya kasance kin mana su a baya, Idan muka ɗauka tun daga zamanmu na farko har izuwa wannan zama, to mun ji abubuwan da ita Sayyida take ƙunshe da shi da kuma irin falaloli da kuma yadda za mu yi ma mu haɗa alaƙar tamu da Allah Subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am. Sosai.
Sannan mu haɗa alaƙar tamu da ita Sayyida wannan Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Zahra salamullahi alaiha.
To za mu iya miki tambaya mu ce ita to Sayyida Zahra salamullahi alaiha yaya yanayin ibadar da ta ya kasance ita kuma?
Sosai. Hatta zama alaikum. To haka ne wannan in muka duba ita ma tambaya ce mai kyau.
Mm.
Saboda me? Saboda mun ji cewa mun ji matsayin Sayyida Zahra a wajen Allah Ta'ala.
Mm.
Sannan kuma mun ji cewa farko ma kafin mu ji matsayinta mun ji naƙashinta ko me zan ce matsayinta a tsakanin halittu gaba ɗaya.
Na'am.
Sannan mun ji matsayinta a wajen Allah Ta'ala. To sannan kuma muka ji cewa wannan matsayi da ta isa gare shi ba haka kawai Allah ya zaɓe ta ya ɗauka ya bata ba. A'a, akwai ita ma abubuwan da ta yi har wato akwai rawar da ta taka har ya zama ta isa ga wannan matsayi mai girma har Allah Ta'ala ya ɗau wannan matsayi ɗin ya bata.
Na'am.
To yana da kyau ya zama wato in muka ɗan ji tsokaci akan yanayin ita rawar da ta taka har ta isa ga wannan muƙami ɗin zai taimaka mana lalle.
Ibadarta. Mm. Na'am. Duk da yake duba kin san malama da yake ba mu da isasshen lokaci. A dunƙule za a ɗan gaya mana idan Allah ya kai mu wani zaman kuma sai a gaya mana shi gaba ɗaya a fayyace.
Na'am. Aha.
Na'am.
To, kafin dai mu je ga batun ita ibada Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wato amsar tambaya ɗin, idan muka ɗan yi muƙaddima dangane da ita kanta ibada ɗin ma, ina ga zai taimaka mana sosai wajen ma mu fahimci ita ibadar Sayyida Zahra ɗin salamullahi alaiha.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Wato ita ibada ɗin a mahanga ta addini me ake nufi da ita.
Na'am.
To, idan muka je ga menene mahimmancin ita ibada ɗin a ƙashin kanta, za mu ga cewa abu ne da yake wannan ya bayyana gare mu. Saboda me? Saboda mun ji cewa a hadafin halitta ɗin shine wannan yawwa bauta ɗin kenan yawwa.
Bauta. Wannan ibada ɗin. Na'am.
To in muka duba wannan ya isa ga ita ibada ɗin, wato ya isa gare ta matsayi da ahammiya, ya zama mun tsayi da ita.
Yadda za mu ba ta muhimmanci. Na'am.
Yawwa.
Mm.
To baya da haka in muka duba za mu ga cewa ashe shi mutum ba zai taɓa ya zama ya isa ga wannan matsayi na insaniya da Allah Ta'ala ya halicce shi a kai ba sai ta hanyar ibada.
Mm.
Wanda yake ta hanyar ibada da wannan bauta ne zai iya isa ga wannan muƙami ɗin. To kamar yadda yake kuma har yanzu in muka duba dangane da muhimmancinta za mu ga cewa ita ibadar ma kanta wato bautar Allah ita ce ma sanadin ko kuma in ce ita ce hadafin abin da ya sa aka aiko da annabawan Allah Ta'ala.
Mm.
Tun daga na farkonsu har na ƙarshensu shi ne dalilin abin da ya sa aka aiko su, su zo su kira mutane su musu bayani cewa ga hadafin abin da ya sa aka halicce su, saboda haka ita ce wannan bauta ɗin, to su zo su bauta wa Allah Ta'ala ɗin su isa ga wannan hadafin halitta ɗin.
Na'am.
To ashe in muka duba ita ibada abu ne mai girman gaske kuma abu ne da yake kowane ɗayanmu an abun mu ce ne dole ko wajibi ne mutum ya zama ya ba ta mahimmanci, ya ɗauke ta abin mahimmantarwa.
Na'am. Na'am.
To in muka duba ko kuma in ce in muka je ga cewa to menene ma malamai suka yi bayani akan ibada ɗin. In aka ce ibada ai muka duba a dunƙule ya haɗa komai. To amma me ake nufi da ibada ɗin?
Mm.
Ibada ta haƙiƙa mecece ibada ɗin ma'anarta? To in muka je ga ma'anar ibada za mu ga cewa ita kalma ɗin ai ko a Larabci da ta zo ta haka dai muke faɗarta da Hausa ko ibada ko yawwa.
Mm. Ibada.
To za mu ga kamar yadda malaman lugga suka yi bayani akan me ake nufi da kalmar, shine suke cewa abin da ake nufi da ma'anar kalmar ibada shine kama daga ta hanyar magana ce ko ta hanyar aiki ne, shine ana nufin ƙanƙan da kai a gaban Allah Ta'ala tare da niyyar neman kusancin Allah Ta'ala ɗin da kuma i'tiƙadi da Cewa shine abun bauta, wato da ubangijintakar Allah Ta'ala, ko in abun mu ce haka ne.
Na'am. Na'am.
To saboda haka ne ma za ka ga cewa idan aka ce wani daga cikin, ko kuma aka ce wannan mutum an ba shi siffar cewa abd, wato bawa ne, yauwa, to ashe menene ya tattara?
Bawa.
In ji malamai suke cewa to ashe yana nufin cewa shi wannan mutum, duk mutumin da aka kira shi da cewa bawa, kenan komai nasa yana ɗamfara ne da wannan abun bautar tasa.
Da wannan, na'am.
Kama daga iradarsa ne, iradarsa ko kuma wani abu ne da yake so, ko kuma a'a, hatta ƙashin kansa ma. Wato in muka duba iradarsa tana bin iradar wannan abun bautan nasa. Haka nan in wani abu yake so, sannan nasa yana bin abin da wannan abun bautarsa yake so. Wato me ake nufi? Wato yanzu shi da zai zama yana son wani abu, sai zama abin da yake bautawa ba wannan yake so ba, ya ce a'a ni wannan nake so. To shi ma wannan yawwa abin da abin bautarsa yake so shi ne abin sansa.
Dole zai bar wannan.
Haka Hakanan kuma shi a ƙashin kansa ma ba wai siffofin ruhinsa wato irada ko kuma abin da yake so da sauransu ba, a'a shi a ƙashin kansa ma baya ɗaukan kansa wai shi wani ne.
Abin sansa, na'am. Wani ne.
A'a shi kawai ya san cewa wani bawa ne na wani abin halitta da ya halicce shi. Shi ne abin da malamai suke cewa to duk mutumin da aka ce masa bawa to ya haɗa wannan abubuwa ɗin da ya ƙunsa kenan.
Na'am. To, malama, kafin a ci mana gaba, kin san mu kullum sai mun ɗauko daɗin abun kuma sai ki ga lokaci ya mana halinsa. To insha Allah sai kuma wani zaman idan Allah ya ƙara haɗa mu da ku, kun amsa gayyatar tamu.
Ai dama haka ne al'amarin dama.
Insha Allah masu kallo duka-duka a nan lokacin mu ya mana halinsa.
Insha Allah.
A madadin babbar baƙuwar tamu Malama Hauwa Suleiman, da ni da na gabatar muku da shirin nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.